Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 19 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Babu kowa a babban falon. Ahmad ya zauna saman kujera yana bin falon da kallo, sannan ya kalli Abu Turab ya ce, "Gaskiya dai gidan tsaf." Kicin Abu Turab ya nufa, ya buɗe firij ya ɗauko ruwa. Firij ɗin da ya bar mata na cikin firij ɗin har sannan. Yana nan har sannan. Ya fita ya dawo falo ya zauna ya buɗe ruwan hannunsa. Ahmad ya ce, "Mu yi magana ta fahimta, Kaftin." Abu Turab ya kalle shi bayan ya sha ruwan hannunsa. Ahmad ya ce, "Ka gaya min shirinka a kan yarinyar nan." Abu Turab ya ce, "Ni ba ni da wani shiri a kan kowa. Daga nan kuma sai ta yi aurenta idan ta samu miji." Ahmad ya masa wani kallo ya ce, "Ta ya, Kaftin? Kana kulle ta a nan, ta ya za ta samu wani miji ita kaɗai a gida?" Abu Turab ya ce, "Ina so in sa ta a makaranta, amma ni fitan ne gaba ɗaya ba na so ma. Ya kamata na samo wata kawai ta dinga koyar da ita a nan gida. Zan nemi wata da za su dinga karatun Islamiyya tare duk a gida." Buɗe baki Ahmad yana kallon sa ya ce, "Saboda me? Me yasa ba ka son ta je makaranta?" Abu Turab ya miƙe ya ce, "Haka nan kawai, ra'ayina ne." Ahmad ya bi shi da kallon mamaki kafin ya kau da kai. A nan kuma ya ji ya fara tantama, anya Abu Turab ya saki yarinyar nan ma kuwa? But kuma ya san kaftin mutum ne da yake fitowa kai tsaye ya yi magana idan zai yi, idan kuma bai yi ba ba zai ce ya yi ba, baya ƙarya. Abu Turab na tafiya sama ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nata kafin ya buɗe. Tana tsaye jikin windo ta juyo da sauri suna haɗa ido, ta sunkuyar da kai ya ce, "Ki same ni a ƙasa." Daga haka ya juya ya fita. A baya ne jikinta blue sai kayan ya amshe ta. A kwanaki kaɗan ɗin nan da take shafa cream da Abu Turab ya siya mata, tana wanka da shower gel. Ainihin haskenta yake ƙara fitowa ko'ina na jikinta ya smooth. Wanda rashin fita ta shiga rana ya ƙara taimakawa wajen kyawun fatar nata. A hankali ta nufi ƙofa, kana ganin ta kasan cewa ba ta cikin farin ciki. Yau gaba ɗaya ta tashi da kewar 'yan gidansu, duk da ba su taɓa nuna mata so ko na minti ɗaya ba. Amma har kukan kewarsu sai da ta yi ɗazu. Abu Turab na komawa falo ya zauna, Ahmad dai sai kallonsa yake. Bayan 'yan mintuna ya miƙe da sauri tunawa da ya yi ba ƙaramin aikinta ba ne ta sauko ba hijabi. Ganinta ya tana saukowa stairs, Ahmad ya juya yana kallonta. Abu Turab ya koma ya zauna, ta ƙaraso cikin falon, ganin Ahmad ta sunkuyar da kanta. Ta rakufe ƙasa jikin kujera, cikin sanyin murya ta ce, "Ina yini?" Yana kallonta babu ko ƙiftawa da murmushi fuskarsa ya ce, "Lafiya lau Jidda, ya kike?" Tana wasa da gefen mayafinta ita ma tana ɗan murmushi ta ce, "Lafiya lau." Ta ɗan saci kallon Abu Turab da ke kallonta, suna haɗa ido ya jefa mata wani irin kallo yana ɗauke kansa, ita kuma ta sunkuyar da kanta a hankali. Ta ba. Cikin kallo Ahmad ya ce, "Kin ci abinci?" Cikin sanyin murya ta ce, "Eh, na ci." Abu Turab ya kalle shi ya ce, "Me ya ta shafe ka da wannan tambayar?" Bai jira jin cewar Ahmad ya kalli Jidda babu yabo babu fallasa ya ce, "To sai an jima, tashi ki tafi." Miƙewa ta ta wuce sama tana tafiya a hankali, Ahmad ya bi ta da kallo. Sosai ya ji tausayin ta har ransa. Ya kasa yadda ya san cewa tana cikin baƙin ciki, gaba ɗaya ba ta cikin farin ciki. Ya dawo da dubansa kan Abu Turab da ke hararsa. Ɗauke fuska shi ma ya ce, "Abu Turab, ka taimaki yarinyar nan saboda kaga ana neman cutar ta, haka ne? Ka taimake ta saboda tana cikin damuwa, tana cikin baƙin ciki a gidansu. To ka gaya min bambancin gidansu da wannan gidan yanzu. Baka lura a irin yadda take ba fi sabilillah? Ta yaya za ka ajiye ta a kwanaki ita kaɗai a gida ba ta ganin kowa?
Ai sai wani cutar ya kama ta. Baka san babu abin da ya kai wannan yanayin da ka bar ta cikin saurin kashe mutum ba ko? Ba ta da wanda za ta yi hira da shi, wannan ba dalili ba ne. Ta yaya za ta iya rayuwa ita kaɗai? Don Allah ka sake yin tunani ka fitar da wata mafita tunda ba ka son kai ta gidanmu ko gidanku. Abu Turab ya ce idan ta fara karatu za ta fita daga wannan yanayi. Ahmad bai kuma ce masa komai ba. Abu Turab ya ce, ni fa can gidanmu zan wuce yanzu. Taɓa baki Ahmad ya yi ya miƙe ya ce, dama idan abu yarinyar nan Aliyu kada ka kira ni da sunan kana neman shawara ko wani abu. Daga haka ya nufi ƙofa. Abu Turab ya miƙe ya bi bayansa. Sai bayan isha Abu Turab ya dawo gida, yana shigowa falo ya kulle ƙofar falon ya wuce sama. Fat ɗinsa ya fara wucewa ya ajiye leda hannunsa. Sai da ya wanka ya canja zuwa kayan bacci. Mintuna ba yawa yana waya.
'Yan mintuna kaɗan yana waya da Anisa. Daga bisani ya ce zan kira ki anjima.
Daga ɗaya ɓangaren ta maraice ta ce ni ban yarda da zan kira ki anjiman nan naka ba. Kawai ka gaya min ƙarfe nawa zan sake kiran ka. Ya ce wani ɗan aiki nake yi a system, idan na gama ai na ce zan kira. A hankali ta ce to Allah ya sa, amma koyaushe zan kira ki anjima, daga nan kuma shi kenan sai gobe. Ya ce kar ki damu. Daga haka ya katse wayar, miƙewa ya ɗau da abinci ya fita ɓangarensa. Sai da ya fara knocking ɗin sannan ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Kwance ya ganta ta takure waje ɗaya ta rufe har kanta. Ya ajiye leda hannunsa ya ƙarasa ya buɗe duvet ɗin. Rufe fuskar ta ta yi da hannunta ta ƙi juyowa. Tsayawa yana kallon ta can ya ce ke? Still ta ƙi juyowa, ya haɗe rai ya ce ba ki jina ne? A hankali ta ɗago ta miƙe zaune amma ba ta yadda ta kalle shi ba. Kallon idanuwanta da suka yi ja ya dinga yi, can ya ce kuka kika yi? Wasu hawayen suka taru a idonta, ta ƙi yarda ta kalle shi, ya ce ba magana nake miki ba. Ta fashe da kuka ta haɗe kanta da gwiwa tana shishsheƙa. Da mamaki yake kallon ta ganin irin kukan da take, ya zauna gefen gadon yana kallon ta ya ce gaya min me ya faru. Ta girgiza masa kai kawai tana kukan a hankali. Ɗauke kansa ya yi shiru, bayan wani ɗan lokaci ya sake kallon ta ya ce ɗago kanki ki kalle ni. Ta ƙi ɗagowa. Ya mata tsawa ya ce ɗago kanki na ce. Da sauri ta ɗago, hawaye na sauka a idonta amma ta kasa kallon shi. Ya miƙe ya koma side ɗin da take kallo, suka haɗa ido, a hankali ta sauke idonta. Magana a hankali ya ce to gaya min me ya faru, kina son wani abu ne? Ta girgiza masa kai ta ce ta girgiza masa kai. Ya ce to kukan me kike yi? A hankali ta ce babu komai. Bai kuma ce mata komai ba, can ya kalli ledar da ya ajiye ya ce tashi ki je ki ɗau abinci ki ci. Ganin bata tashi ba ya haɗe rai ya ce tashi na ci. Miƙewa ta ta nufi gun ledan, ya bi ta da ido, ya yau ma riga da wando ne na bacci a jikinta. Tana isa gun leda ya ce sa darduma ki zauna a nan ki ci. Ta tafi gun dardumar ta ɗauka sannan ta da ta shimfiɗa ta zauna a kai. Daurewa kawai take amma take kamar ta fashe da kuka haka ta buɗe leda. Tuwo ne miyar kuɓewa irin na ranar nan. Sauke idonta ta yi ta kasa kallon shi. Ganin ba ta da niyyar fara cin abincin ya ce malama abinci na ce ki ci. A hankali ta ce zan ɗauko ruwa. Ya miƙe ya fita zuwa kicin ya ɗauko mata ruwan ya dawo. Yana ajiyewa ya koma ya zauna. Tashi ta yi ta tafi banɗaki ta wanke hannunta sannan ta dawo ta fara cin tuwon a nutse. Shi dai kallonta kawai yake yi. Ya rasa menene a jikinta da yake jin tausayinta. Bai son ganin hawayen mata ko da da kuskure ne, hakan yana jin jikinsa ya yi sanyi. Ya san maganganun da Ahmad ya masa ɗazu babu ƙarya ko ɗaya a ciki, amma ba zai iya barinta ta zauna da mom ɗin Ahmad ba. Gwanda ya nemo wata mafitar. Tana gama cinye tuwon da ya ɗaya za ta rufe ya ce, ɗaya kika gani a wajen? Ta girgiza masa kai ta ce ba zan iya cinyewa ba. Ya ce ƙara ɗaya. Bata masa musu ba ta fara cin wani ɗayan, amma bata iya ta cinye ba kuma bai tilasta ta cinye ɗin ba. Ta miƙe ta ɗau sauran abincin da ruwa ta fita daga ɗakin. Miƙewa ya bi bayanta. Ya zauna a main falo ya kunna TV.
Bayan 'yan sakanni ta fito kicin ɗin za ta wuce sama, ya nuna mata kujera ya ce, "Da ki zauna nan." Ta ce, "Zan wanke baki." Ya ce, "Je ki wanke ki dawo." Tafiya ta yi saman, ya mai da dubansa kan TV. Tana sakowa ta tsaya tana kallon shi. Ya nuna mata kujera ya ce, "Zauna." Zaunawa ta yi, ya ci gaba da kallonsa tun tana daurewa saboda baccin da ya fara damun idonta. Gashi ta kasa gaya masa, daga ƙarshe ta ɗan kwanta, still pretending take kamar tana kallon fim ɗin, amma bata san ma abin da ake a nan ba. Da haka bacci ya ɗauke ta. Duk yana lura da ita amma bai ce komai ba. Abin da ke damunta kenan kaɗaici, shi kuma ba shi da lokacin da zai zauna tare da ita. Yau ma don kawai kukan da ya ga tana yi ne sa ya kasa jurewa. Har ƙarfe 12 yana kallo a falon, sai a sannan ya tuna da Anisa da ya ce zai kira, ya lumshe ido ya jinginar da kansa a kujera. Sai kusan ƙarfe 1 ya buɗe idon don bacci ɗauke shi ya a haka. Kallon two-seater ɗin da take kwance yayi, ya ga baccinta kawai take. Miƙewa ya kashe switch ɗin wutar falon gaba ɗaya, sannan ya kwanta kan three-seater, ya kashe tibin da remote ɗin kusa da shi, ya lumshe ido. Kiran sallar farko Abu Turab ya tashi, ya fi minti 10 zaune kafin ya duba wayarsa ya kunna fitila yana haska ta. Miƙewa ya ƙarasa inda take kwance ya buga kujera a hankali. Bude ido ta da sauri ya ce, "Tashi ki wuce sama." Tana lullumpshe ido ta miƙe zaune, sannan ta tashi, ya haska mata hanyar stairs. Ta fara tafiya sannan ya bi bayanta. Tana shiga ɗakinta ko rufe ƙofar ba ta yi ba ta faɗa kan gado ta ci gaba da baccinta. Yana tsaye daga bakin ƙofar bayan ta shiga. Ya kulle ƙofar sannan ya wuce ɓangarensa. Sai kusan ƙarfe 9:30 Abu Turab ya sauko downstairs. Ƙamshin girki kawai yake ji a gidan. Ya taɓa baki ya zauna saman kujera. Sai ga ta ta fito a kicin. Tiris ta ganinsa sai kuma ta juya ta koma kicin ɗin. Shi dai idonsa na kan TV da ya kunna. Can sai ga ta ta fito ta ƙaraso cikin falon, kallon ta yayi. Yanayinta bai nuna tana cikin baƙin ciki ba. Ta zauna ƙasa ta sunkuyar da kai, dimples ɗinta na lotsa, ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau." Ya gane da magana a bakinta ganin yadda take wasa da ‘yan yatsunsa, ya ce, "Me za ki ci?" Ta kalle shi ta ce, "Dama cewa zan yanka maka kumallo." Da mamaki ya dinga kallon ta, can ya ce, "Na me kenan?" Ta ce, "Dankalin Turawa na soya da ƙwai. Sai na tafasa ruwan shayi." Ya ce, "Okay, mun yi da ke zan ci ne?" Ta girgiza masa kai, ya ce, "To ba zan ci ba. Kayan abincin da kika gani a kicin don ki girka ke kaɗai ne na siyo su na ajiye, ba don ki girka mana ni da ke ba." Sunkuyar da kanta kawai ta bayan 'yan sakanni ta miƙe a hankali za ta bar wajen, ya ce, "Tsaya." Tsayawa ta yamma ba ta yadda ta kalle shi ba, ya ce, "Dama kin yi soya dankali da ƙwai, kike tsayawa da yunwa?" Ba ta ce masa komai ba, ya taɓa baki ya ce, "Je ki." Juyawa ta ta koma kicin ɗin. Tana komawa ta fara kuka a hankali sai da ta mai isar ta sannan ta goge idonta ta fito za ta wuce sama. Ya bi ta da kallo ya ce, "Kin karya?" Ta gyaɗa masa kai za ta haura sama, ya ce, "Da nan." Ji ta wani sabon hawayen na shirin zubo mata. Ganin tsayawa ta ya ce, "Ba kya ji na ne?" Dawowa ta ta sunkuyar da kanta, ya ce, "Wuce ki zuba abin da kika yi ki zo nan ki zauna ki ci." Za ta yi magana ya jefa mata wani kallo. Kicin ta nufa tana ƙoƙarin kar ta fara rusa kuka, a haka ta ɗebo abin da ta yi. Ta dawo falon ta zauna tana turawa da ƙyar, yana kallon ta, yana kallon TV. Sai da ya ga ta gama sannan ya bar ta ta wuce sama, shi kuma ya fita zuwa siyo abinci. A ranar mutumin da Abu Turab ya sa ya nemo masa mai gadi, amma mai mata ya kira shi ya sanar masa an samu. Abu Turab ya masa izinin kawo shi gida, amma wajejen 5 na yamma. Yana zaune a falo yana jiran Jidda bayan azahar. Yana zaune kusan minti 20 daga cewa ta shirya shi ne har yanzu.
Miƙewa ya haura sama ya buɗe ƙofar ɗakin, suka ci karo don za ta fito ne ita ma. Ta koma baya da sauri, ya wani haɗira ya ce, "Baki da hankali ne za ki shanya ni a falo?" Ta marairaice ta ce, "Na kasa rufe rigar ne." Yana kallonta daga sama har ƙasa ya ce, "Wani riga?" Hijab ne a jikinta har ƙasa sai atamfa daga ciki. Ta ce, "Zip ɗin rigar." Ya jefa mata wani kallo ya juya, bin bayansa ta yi har suka sauka falo, ya ɗau mukullin motarsa ya nufi ƙofar fita, ta bi shi da sauri. Yana cikin motar ta iso parking space ɗin za ta buɗe back seat ya ce, "Kin san meye ma'anar mutum ya shiga baya? Bayan su biyu ne kawai a motar?" Ta shiru tana kallonsa, bai kuma ce mata komai ba, ta zagayo za ta shiga motar. Sai a sannan ya ga yadda zip ɗin da bata kulle baya a cikin hijabin. Bayan ta shiga gaban motar ya ce, "Daga hijab ɗin nan." A hankali ta ce, "A buɗe zip ɗin yake." Ya haɗe rai ya ce, "Daga na ce, daga na ce," kamar wacce za ta yi mugun abu. Ta fara ɗaga hijabin sai kuma ta kalle shi kamar za ta yi kuka. Ganin yadda ya haɗe rai ta ɗaga hijabin kawai. Bayan da yake kallo ta sunkuyar da kanta ya ce, "Da haka za ki bi ni don baki da hankali?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Koma ki canja kayan." Ta buɗe ido tana kallon sa ganin irin kallon da ya mata. Ta buɗe motar ta sauka ya bi bayanta domin ya ta duba wani kayan. Sai bayan da suka shiga falon ta kalle shi ta ce, "Za ka iya taya ni jan zip ɗin? Ba lalacewa ya ba." Ya ce, "Ban yi niyya ba." Bata kuma cewa komai ba ta wuce sama ya bi ta. Bude fresh ɗin nata yana kallon kayan ciki, abaya baki ya ciro mata da mayafinsa ya ajiye gefen gadon. Ta ɗan zaro ido ta ce, "Wannan ai yana kama jiki." Ya harare ta ya ce, "Baya yake kama ba jiki ba. Minti 3 na baki ki canja kayan nan ki dawo ƙasa ki same ni." Bai jira cewar ta ba ya fice daga ɗakin nata da ke ta ƙamshin turarurruka a balkoni. Ya tsaya yana jiran ta sai ga ta ta fito. Sosai bakin abayar ya haska farin fatar ta, ta dawo kamar balarabiya. Flat shoe ne a ƙafarta sai mata kyau sosai. Kawai dai ta rame ne ba kaɗan ba. Ganin ta tsaya ta wani sunkuyar da kai ya ce, "Tsayuwar me kika min a nan?" Tafiya ta fara yi ya bi ta da kallo kafin ya bi bayanta. A gaba ta buɗe ta shiga, sai da ya fara buɗe gate sannan ya dawo ya shiga mota suka bar gidan. Ya sauka ya kulle gate ɗin gidansu Ahmad, gate ɗin gidansu Ahmad ya nufa don zuwa gaida Umma. Ya lura kamar ta yi fushi da shi don gashi wannan satin ma bata ce masa za ta zo ba. A parking space ɗin ya yi fakin, yana sauka motar Jidda ma ta sauka. Tunda ta ga gidan da suka shigo farin cikin fuskar ta ya kasa ɓoyuwa, shi dai ko kallon ta bai yi ba. Kallonsa ta yi ɗan tsorace bayan ta sauka ta ce, "Don Allah zan iya zuwa in gaida maman Abdallah?" Ya fara tafiya zuwa cikin gida ya ce, "Ki je mana." Da sauri ta nufi ɗakin maman Abdallah. Sai da ta gaida mai gadin ya amsa da fara'a yana mata sannu da zuwa, ta ce, "Maman Abdallah fa?" Ya ce, "Ki shiga, tana ciki." Da sallama ta shiga ɗakin maman Abdallah, na ganin ta ta rungume ta cike da farin cikin ganin ta ta ce, "Idonki kenan Jidda, kai kai kai, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, sannu da zuwa amarya." Wannan kalmar ta na ƙarshe ne ya sa mood ɗin Jidda ya canja don ta san dai ita ba amarya ba ce. Zaunawa ta tana ƙirƙirar murmushi ta ce, "Abdallah na bacci?" Maman Abdallah ta ce, "Wallahi kuwa, ashe ku ne kuka shigo gidan a mota, sannun ku da zuwa." Jidda na ta murmushi ta ce, "Bari in je in gaida Umma." Maman Abdallah ta ce, "To maza ki tafi. Amma fa don Allah ki leƙo kafin ku koma, kin ji?" Jidda ta ce, "To." Fita ta ɗakin sai da Ahmad ya shigo compound ɗin, ya buɗe ido sosai ganin ta sai kuma ya hango motar Abu Turab. Da ladabi ta gaishe shi ya amsa da fara'a ya ce, "Yaushe kuka zo?" Ta ce, "Yanzu muka shigo." Ya ce, "Masha Allah, sannun ku da zuwa." Tafiya take yana gefenta shi ma yana tafiya. Can ya ce, "Amma ba ki da damuwa ko Jidda? Kar ki ɓoye min komai, ki gaya min." Ta sunkuyar da kanta cikin sanyi ta ce, "Ina son dawowa nan wajen Umma." Shiru ya bai ce komai ba don ya san taurin kan Abu Turab ya wuce ya amince Jidda ta da nan gidan. A hankali ya ce, "Kar ki damu.
Jidda, na san zama ke kaɗai ne baki so ko? Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, kar ki damu, na san me zan yi. Da damuwa ta ce, amma kar ka yi masa magana, ihu zai yi min. Murmushi Ahmad ya ce, no, ba zan yi masa ba. Abu Turab suka gani bakin ƙofa tsaye, alamar lokacin ya iso wajen ganin Jidda ba ta shigo ba. Jidda dai sai da ta ji gabanta ya faɗi ganinsa, shi kuwa sai ya haɗe rai. Suna isa balkoni ɗin Ahmad ya ce, sai ga amarya yau ta zo gidanmu. Kun zo gidan Umma kenan. Abu Turab ya masa wani kallo cikin zuciyarsa ya ce, sha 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 kawai. Daga haka ya juya ya koma falon. Rungume Umma Jidda ta yi, sosai ta yi farin cikin ganinta kamar yadda Umma ma ta ji daɗin ganinta. Shi dai Abu Turab na yi yana kallon agogo don bai ma san la'asar ya yi musu a gidan. Kicin Jidda ta tafi bisa umarnin Umma na cewa ta je ta taya su Siyama da mai aiki girki. Umma na kallon Abu Turab ya ce, me yasa take haka? Ba ta da lafiya ne? Ya sunkuyar da kai ya ce, eh, ta yi zazzaɓi kwana 2, amma ta samu lafiya yanzu. Ahmad dai sai kallon kallo yake masa. Da damuwa Umma ta ce, to Allah ya sauke, ita kaɗai cin ɗin ce a gida kenan yanzu. Da sauri ya ce, a'a Umma, ai na ce akwai mai aiki, kuma ma yawanci kwana ɗaya nake yi. Umma ta ce, to shi kenan, Allah ya taimaka, karatun fa? Ya ce za ta fara insha Allah. Umma ta ce, to masha Allah, Allah ya taimaka. Abin da Abu Turab bai so ba ne ya faru, don sai da la'asar ɗin ya yi yana gidan. Ɗakin Ahmad ya tafi yin alwala. Ahmad da ke ta jiran ya shiga alwala ya jawo makullansa na gida bayan ya shiga banɗaki. Cikin 'yan sakanni ya yi abin da zai yi, ya ajiye sauran sannan ya fita a ɗakin. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.